أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شهدوا الدين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, yau muna Laraba 25 ga watan biyu na shekara ta 2026. Ana ta tambaya ta in dinga faɗin yawan ranakun azumi, na ce a'a, rigima ta yi yawa a ciki, sai ka rasa wanne za ka faɗa. Amma abin da aka yi ittifaƙi shine watanni na Turawa, wanda shi babu saɓani a cikinsa. Dama shi ba shi da sharaɗin ganinsa a sama, ba shi da sharaɗin ido zai gan shi, babu wannan sharaɗin, a rubuce yake kawai a ajiye daga nan har tashin alƙiyama. Don haka dole gwara mu dinga faɗin na Turan, saboda shi ne aka yi ittifaƙi a cikinsa. To tunda an yi ittifaƙi cikinsa, to kaga duk wanda muka faɗi ranakun in ya duba kawai zai gani. To shi sa muke faɗa ba tare da wani shakku a kai ba. Yanzu dai wannan shine a wannan shekara shine zamanmu na shida insha Allah. Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani, Allah ya ba mu albarka, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zuriyarmu, Allah ya ba mu dacewa, ya mana muwafaƙa. Duk abin da muke tsoro na sharri na duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu. Dukkan masu mugun nufi, Allah ya watsa aniyarsu. Mu ba ma nufin kowa da sharri, wanda yake nufin mu ya je ya karata shi da Allah. Za mu ci gaba insha Allah. Akwai tambaya guda ɗaya da na kamata in amsa ta, don mai ita ɗin ya faɗa ya nanata, ya ƙara magana ya nanata. Na ce to ai in muka dinga baje tambayoyi, watakila lokacin karatun zai ƙara yin kunci. Amma dai wannan yana magana cewa wai a ya je wani malami yana cewa a kafirci ne idan za ka faɗi abu ka ce a baka dan Allah dan annabi. Kamar yadda malamin shi ya faɗa, yana nufin idan ka ce dan Allah ka ce dan annabi, kamar ka yi shirka kenan. To wannan dai magana ce mai girma, kuma ba na tsammanin wannan amsa tashi da ilimi ya ba da ita. A'a, babu ilimi a cikinta. Magana ta farko dai, duk musulmin duniya ba a taɓa musulmin da in ya ce dan Allah dan annabi amin kaza ko albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce wai wannan abun, duk musulmin duniya ba wanda ya taɓa ƙudirewa annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin Allah yake. Wannan ma ba ma a samu ba. Duk wanda ka ji ya faɗa haka, ba yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma abun bauta ne kamar Ubangiji ba. Wato matsalar take faruwa shine su waɗannan masu ƙaryar sunna, kamar yadda wani malami ya sa musu suna, Su ne ɓangaren Izala da su Salafiya dai duk sunansu ne. Matsalar ita ce, kaga yanzu a nan da za ka tambaye shi, akwai wanda ka taɓa jin ya ce dan Allah dan Annabi a mini? Kuma ka tambaye shi, shi mai cewa dan Allah dan Annabin aka tambaye shi kuma ya ce yana nufin Annabi daidai yake da Allah, ko kuma shi ma abin bauta ne kamar Allah? Ya taɓa tambayar wani mai faɗin haka? Wallahi wallahi ƙarya yake, ba zai ce ma ya tambaya mutumin ya ce iya Annabi kamar Allah yake ba. Wanda zai taɓa faɗin wannan, babu shi, ba a yi ba. Sannan inda jahilci ya shiga cikin lamarin da ma son zuciya, na farko dai daman su mutane ne wanda za su ƙirƙiri abu da kansu, su ƙirƙira. Kaga yanzu wannan abin, wallahi duk mai cewa dan Allah dan Annabi baya nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ne abin bauta. A'a, abin da yake nufi yana fassara la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Fassarar a bani dan Allah dan Annabi tana fassara la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ne. Duk wanda ya faɗi wannan maganar yana nufin a bani dan Allah mahalicci abin bauta. Wannan shine kaddarawa a zuciyarsa. Dan Annabi a bani kuma saboda ma'aikinsa wanda ya aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakat kada ka daɗa karkara ga fassarar kenan: a bani dan Allah mahalicci, a kuma bani dan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzansa da ya aiko, a bani dan darajar manzan. To kaga fassarar la ilaha illallah ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma fassarar ashhadu an la ilaha illallah ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. A bani dan Allah, a bani dan ma'anar Allah, wallahi iya fassara kenan, karka daɗa karka raga. Idan na yi tahaddi a nan, idan shi wannan malami ya je ni ya kawo mini mutumin da ya taɓa faɗin wannan kalmar dan Allah dan annabi, a bani dan Allah dan Annabi, ko ku Allah ya mana dan albarkacin ma'aiki, da ya taɓa tambayar mai faɗa, mai faɗa ya ce yana nufin Annabi kamar Allah ne, babu shi, wallahi bai taɓa yi ba. Farko kaga ya ƙirƙiri ƙarya ga mutanen da ba su si ba, ba su gani ba. An ƙirƙira musu ƙarya, abin da suke nufi ba haka suke nufi ba, an musu sharri. Sannan kuma aka zo ana raddi wai dan a ce kare tauhidi yake yi. Wannan ba tauhidi ba ne, zagin Allah da ma'aiki ne. Don Allah ya hana ka kira wani ƙarya, Allah ya hana ka wannan. Sannan abin da wani bai faɗa ba, musamman na harkar shirka na bauta, ka ce ya yi shirka, wannan maganar da dai karatun dan Allah ake yi, da ba za a iya faɗin wannan maganar. Saboda me? Saboda maganar ta yi girma da yawa. Danganta shirka ga mutumin da yake yadda da abu biyar ba ƙaramin haɗari ba ne, duk da daman su a gurinsu hakan ne. Da can ca suke kafirai mushrikai gware Yahudawa da mu, kafirai mushrikai da gware kafirai gware Kirista da ku. To da abin ya tsauri aka hausu da raddi, sai suka koma cewa 'yan bidi'a. To wai duk can kuma sai suke wa bidi'ar sharhi, an ce ma dan bidi'a, a wani gurin an ce ai gwara kafiri da mushriki da bayahude da dan bidi'a. Kaga ba cinyar ba, ba cinya ba, kafar baya. It means kenan dai an dai nuna me? An nuna an yi sharri ga waɗanda ba su yi ba su gani ba, ba a tambaye su manufarsu ba, kuma an zo an ɗora musu abin da ba su faɗa ba. To amma duk mai sauƙi ne yanzu dai, in dai ilimi ake nema, shine in an ce dan Allah dan Annabi, ana nufin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Wallahi in dai wancan kafirci ne, to wannan ma haka ke nufi. Dan duk wanda ya ce a bani dan Allah dan Annabi, yana nufin a bani dan Allah mahalicci abin bauta, a kuma bani dan albarkacin manzansa da ya aiko. Abin da yake nufi kenan, saboda Allah ya riga ya haɗa sunansa a shiga musulunci. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, to wannan ne yasa yake su ma suke haɗa suna.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin wannan su ma suke haɗe suna. Koya musu Allah ne ya koya musu, su kuma dan takaitawa. Kuma ya halatta a dukkan maganar kowane irin yare na duniya akwai maganar da ake takadirinta. Idan ka ce ba za a takadiri a nan ba, sai mu ce to bismillahir rahmanir rahim ba ta da ma'ana, ba ta da ma'ana a ma'auni na nahau in baka kaddara wani abu ba. Dole in za ka fara karatu ka ce bismillahi, to a zuciya ka karanta nan fara karatu ne da sunan Allah. Don bismillahir rahmanir rahim ba ta da wata ma'ana idan ita kaɗai gundarinta za a fassara ba tare da an kaddara wani abu ba. To ya kamata jama'a mu gane da irin wannan soki burutsu da 'yan addinin zamani, 'yan rigimar addinin zamani suke kawo mana. Ya kamata dai a yi karatu, kuma an yi karatun da abin da za a yi, a yi shi don Allah, a faɗa saboda Allah, a yi karatun don Allah, kar a yi don a zagi wani, kai ka ɗaukaka kanka ka cutar da wani, to ya zama shirme. Allah ya sa mu dace. Daga cikin nasiha mu ta neman ilimi akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito, ake cewa Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace qala, yace man salaka tariqan ila ilmi, duk wanda ya shiga tafarki na ilimi, ma'ana neman ilimi, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai shigar da shi tafarki, zai shigar da shi tafarki, ma'ana hanya, zai shigar da shi hanya ta zuwa aljanna. It means kenan dai sai da ilimi za a shiga aljanna, jahilci ba zai kai ka ba. Wa innal alima, sai ya ce sani dai shi malami, ma'ana wanda ya ilimi ya san ilimi, yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi. Man fi samawati, halittun da suke sammai, wa man fil ardi, da halittun da suke kasai, yaghfir lahu, suna nema masa gafara a gurin Ubangiji. Hatta hitan, hatta kifi da yake cikin ruwa, shi ma yana nema wa mai ilimi ko mai neman ilimi gafara. Annal ulama ya innal ulama annal ulama, a sani da su malamai, warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Daman su ba wai suna gadan dukiya bane ko gida ko ɗaki ko gona, a'a, suna gadan ilimi na annabawa ne. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: ya Abazarin, ya Abazarin, la anta gadu fata'allama baban min kitabillahi ta'ala, kayi sammako ka je ka nemi ilimin sanin wani babi ko wata sura daga littafin Allah, shine Alqur'ani, khairul laka min an tusalla mi'ata raka'a, shi yafi alkhairi gare ka da ka zauna a gida ka yi sallah raka'a 100. Ka je neman ilimi ya fi ka zauna a gida ka yi sallah raka'a 100. Ma'ana wataƙila ma za ka yi sallar baka san iliminta ba, to kaga baka da sallah. Wannan kenan. Ya ce wala an tagadu fata'allama baban min ilmi, kuma kai sammako ka je ka koyi wani babi na daga ilimi, umila bihi aw lam yu'ammil bihi, kai aiki da shi ko kuma ma ba kai aikin da shi ba, khairul laka, shi yafi zama alkhairi gare ka, min an tusalliya, da kai sallah alfa raka'a, kai sallah raka'a 1000. To wannan yana daga cikin falala ta neman ilimi. Don haka mu dage, mu dage, ya zamo babu da wani abu a gaba, duk abin da za mu yi mu nemi halal ɗinmu, sannan kuma mu ƙara da neman ilimi, domin ilimi wajibi ne. Shi ilimi fanni biyu ne, ba a ce ya ka nemi ilimi dukkan ilimi sai ka iya shi gaba ɗaya ba, a'a, akwai ilimin hali, ilimi na halin ibadarka da Allah ya farlanta maka guda biyar. To waɗannan ne aka farlanta maka cewa wannan ilimin ka yi shi. Misali, dole sai ka yi sallah tunda farilla ce, to ya zama wajibi ka san ilimin sallah tunda dole sai ka yi, wani ba zai ma ba. Amma kamar zakka, kaga dole ita zakka masana zakkar za ka ɗauko malamai, ba dole sai ka san ilimin ta ba, sai ka ɗauko masana sai su ware ma su faɗa ma ga yadda ake yi, kai kuma sai ka yi.
To dole ne kamar wankan janaba, kamar sauran ibadu dai baki ɗaya da tsarki da makamantansu. To wajibi ne, farilla ne mutum ya san ilimin waɗannan. Allah ya sa mu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allazi ja'ala lakum al-arda, za mu maimaita ayar saboda mu ci gaba da yin sharhinta. Jiya mun shiga, mun fara sharhinta, sai kuma lokaci ya mana halinsa. To yanzu saboda wanda watakila zai samu iya wannan karatun ya fara saurara, idan kawai mun ji an kama sharhi wurin an yi gaba, sai ya kasa gane ta ina aka biyo sannan aka zo kan wannan sharhi. Bari mu maimaita ta, mu kuma tafassarar ta, sai mu ci gaba da sharhin insha Allah. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah ba wanda ya halicce ku nan shine wanda ya sanya ƙasa firashan shimfiɗe, was sama'a kuma ya sanya sama bina'an gini, wa anzala ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama, fa akhraja ya fitar da rizqan arziki lakum gare ku minas samarati daga 'ya'yan itatuwa bihi da wannan ruwan. Fala taj'alu, to tunda haka ne shine yayi waɗannan, ya muku waɗannan ni'imomi bayan ya halicce ku, to fala taj'alu, dan haka kada ku sanya andadan kishiyoyi lillahi ga Allah, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane, an riga an gaya muku abin nan haramun ne, kuma a haƙaida ku ta Larabawa kun yadda Allah ne ya halitta, to kada ku yi wannan. Wa in kuntum, in kuma sun kasance fi raibin a cikin shakku na mimma nazzalna abin da muka saukar ala abdina a bisa bawanmu, to tun in sun yi shakku akai shine fa atu bi suratin min mislihi, su zo da wata sura mana min mislihi na daga misalin irin surorin Alqur'ani, wada kuma haka ne su kirawo, ku kirawo, fa'atu ku zo da bi suratin da sura min misli irin misalin surorin Alqur'ani, wada'u ku kira shuhada'akum ay nusara'akum, masu taya ku, ko ku kirawo masu shaida su yi muku shaida, shaidar taku, min dunillahi ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har gaskiya kuke faɗa, ku masu gaskiya ne. To shine anan za mu ci gaba da sharhin inda muka kwana jiya. A jiya mun tsala a wasa ma a bina'an, sama an gina ta, wa inna ma summiyatis sama'u, ko kuma wa inna ma summiyatis sama'u sama'an, abin kadai an wa sama, an kira sama da sama ne li'uwiha ala li'uluwiha, saboda dagawarta alal ardi akan ƙasa, wa ala sukkaniha, da kuma dagawarta akan waɗanda suke ban ƙasan, kamar mutane da sauran halittu, min kan ihi na daga halitta Allah. Wa kullu shay'in kana fawqa shay'in akhara, dukkanin wani abu da ya kasance saman wani abu daban, to fa huwa lima tahtahu sama'u, to wannan ya zamo sama ne lima tahtahu ga wannan abin da yake ƙasa, ya zama samansa, sai a ce mai sama. Walizalika qila, da wannan ne ake cewa lisaqafil baiti, ake cewa rufin gida Sama'uhu, samansa, ma'ana saman gida. Da an ce ma yana abu kaza ya fada kan saman gida, to ka san kan rufin ya fada. Li'annahu fawqahu murtafi'un alaihi wa kazalika qila. Li'annahu, domin shi, fawqahu, yana saman gidan, murtafi'un, yana abin dagawa, alaihi, a kansa. Wa kazalika qila, haka nan ne ake fada, sama'a fulanun li fulanin, fulanun wani sama yake da wani. A'a, a matsayi ne na sarauta, a matsayi ne na mulki. Kaga ciyaman sama yake da kansila, kansilo sama abinan, gwamna sama yake da mai da ciyaman, shugaban ƙasa sama yake da gwamna. Haka yake hawa-hawa a dukkanin ma'aikatu, musamman ɓangaren irin su soja da police da sauran dai ma'aikatu. Ai sama yake da shi. Ko a Hausa haka ake faɗa, ai wane sama yake da shi, ma'ana matsayinsa ya fi nashi. Iza a sharafa lahu, idan ya ɗaga sama da shi, wa ƙasa da nahawahu aliyan alaihi, kuma a wannan tabarki nashi sama yake da shi, to kaga sai a ce shi ma sama yake da shi. As-sama'i lil arabi kasaqafi, as-sama'u, sama, lil arabi, akan ga ƙasa, kasaqafi lil baiti, kamar rufi ne da gida. Walihaza qala, ga wannan ne ake faɗa, wa qawluhu al da zancensa na gaskiya, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ja'alna samaa, mun sanya sama, saqafan, rifi, mahfuzan, abin kiyayewa. Wa kullu ma ala, dukkanin abin da ya daga, fa azalla, kuma ya lulluɓe ko ya inuwa, ila lahu sama'un, ana cewa da shi sama. Wa qad taqaddama al-qawlu fihi, amma zance ya gabatu gare shi. Wal waqafu ala bina'in ahsan minhu ala tattaquna, yin waqafi ko tsayawa ko aya akan mai ala bina'in wa sama'a bina'a, to shi ma su malamai suka ce shi yafi kyau akan ai aya akan tattaquna din. Li'anna qawluhu, domin faɗin sa Allah madaukakin sarki, allazi ja'alakum al-ardha firashan, da wanda ya sanya muku a ƙasa firashan, shimfiɗa, na'atul lirrabi, wannan na'ati ne, ma'ana kamancece na ce ga aikin Ubangiji, sai aka siffanta shi da ita, siffa ce gare shi. Wa yuqalu, ana faɗa, bala fulanun baitan, wane ya gina gida, wa bana ala ahlihi bina'an fihima, ko ba a ce ya kaura da mutanen iyalin gidansa, ma'ana ya musu wani gida daban can, ya kaura da su ya kai su, ai zaffaha, ya kaura da su. Wal ammatu taqulu, amma mafi yawa dai suna cewa bana bi ahlihi, yayi wa iyalansa gini. Wa huwa kadawun, wannan dai kuskure ne a harshen Larabci, in ji malamin. Wa kana al-asali fihi, asalin da ya kasance cikinsa, annad dakila bi ahlihi, shigar annad dakila, shiga da iyalinsa, kana yadribu alaiha qubbatan laylata dukulihi biha. Ana buga misali da wannan ne akan qubba wacce daren da aka shiga da wannan iyalin, wannan lokacin ne, ba a in ya samu tsawon lokaci ba. Wakila li kulli dakilin bi ahlihi, ana cewa li kulli dakilin bi ahlihi bana, duk wanda ya shiga da wani da iyalinsa wani guri, sai a ce bana, yayi gini. Wa banna maqasuran, yana yawan gini. Banna maqasudan, ashuddida lil kasarati, an ƙarfafa, an sa shadda, lil kasarati, saboda yawa. Wa butana dara wa bana bi ma'ana, in an ce wa butana, a daina surutu, wa butana da wa bana ma'anarsu ɗaya. Wa minhu, yana daga cikin faɗinsa, bunyanul haidi, ginin me, ginin katanga. Wa asaluhu, asalinsa, wada'u labinatin, shine ɗora wani bulo ko hoge, wani hoge ko bulo, ala ukhra, akan wani bulan, hatta tasbuta, hatta kafu, ta kafu ta zama mai, sai a kira ta katanga. Abin da yasa ake cewa katanga, daga kangewa ne. Ita tana kange hango cikin gida, ko kuma na cikin gida ya hango na waje, ko na ciki ya hana shi ya hango waje, na waje ta hana shi ya hangi ciki. Wa asalin ma'i mawahun, asalin ruwa kuma da ake cewa ma'u, shi asalinsa mawahun, daga mawahun ne. Ainihin Larabawa mawahun suke kiran ruwa.
Amma qulibatil wawu alifan litaharrukiha, sai aka juya waw aka canja shi, litaharrukiha, aka mai da shi alif, litaharrukiha saboda wasalinsa, wa taharruki ma qablaha, da kuma wasalin abin da yake gabaninsa. Faƙulta, sai ka ce mahun, daga nan sai aka mai da shi mahun, ai ma kaga daga mahun ya zama mahun. Faltaka harfani kafiyani, harfofi guda biyu marasa nauyi sai suka gane, fa abdalat min alha'i hamzatan, sai alhamza ta juyi ta zama ha'un, li'annaha ajladu, domin ita alhamza ita tafi kauri, ita tafi daɗin fada. Wahiya bil alifi, a faɗe ta da alif ita tafi ƙarfi. Kaga sai aka juye, sai aka da wahiya ta zamo bil alifi ashbahu, ta fi kamanceceniya da me? Da alif. Faƙulta, sai ka ana faɗa, faƙulta ana faɗa ma'un, aliful ula ainul fi'ili, alifi na farko shine aini, shine na ainihin aiki, wa bada'aha, bayan ta kuma alhamzatu allati hiya badalun min ha'i, ita ce alhamza wacce ta zamo musanye min alha'i daga wannan ha'un din, ita ce ha babba. Wa ba'da alhamzati alifun badalun min at-tanwini, wa ba'da alhamzati, bayan alhamza alifun badalun sai ya zama musanye ne min at-tanwini daga wasali biyu akan baki da shine faɗuwa. In an ce tanwin da wasu ana nufin faduwar wasali, mu muna ce mai faduwar wasali idan wasali biyu ya zo kan harafi, a ce badalun lun din muna kiransa faɗuwa, su kuma suna cewa tanwini. Fa iza jama'u, yayin da suke sa mai ya zama jam'i, wa saggaru, ko kuma Laraba su kankanta ya zama ƙaramin abu, raddu ilal asali faqalu, sai su koma ga asali, faqalu, haka ji sun ce muwaihun, ɗan ruwa, ruwa ɗan kaɗan, ɗan ruwa kaɗan. Kira malayu malayu, ɗan ruwa ɗan kaɗan shine koko ce wa amwahun, ko kuma ruwa da yawa, ruwa mai yawa, jam'in ruwa kenan. Wa miyahun, wa amwahun wa miyahun duka jam'i ne na ruwa. Misala jimalin wa ajmalin, misalin jimal da ajmal. A rabi'ata qawluhu ta'ala, na huɗu, magana ta huɗu a cikin wannan aya, faɗin sa madaukakin sarki, fa akhraja, sai ya fitar da, fa akhraja, sai ya fitar na rizqan, arziki da kuma gare ku, mina samarati, na daga 'ya'yan itatuwa. Asamaratu jam'u samaratin, ita asamaratu, in an ce asamaratu ana nufin jam'i ne na samaratin. Wa yuqalu samarun misala shajarin, samarun misala shajarin, in ana faɗa a ce samarun, kamar misalin a ce shajarin, shine jam'insa. Wa yuqalu sumurun misala kushubin, ana kuma kiran jam'in ɗayan itatuwa da sumurun misala kushubin, misalin a sai kushub shine kirare ko kuma itatuwa na ƙonawa. Wa yuqalu, ana faɗa samarun misala budunin, a ce sumurun, sumrun ana kiransa sumrun, jam'i na samarun ɗin, a ce jam'insa ba daidai yake irin misalin budunin, ma'ana jikkuna masu ƙiba. Wa simarun misala ikamin jam'u samarin, a ce kuma simarun misala ikamin, shi kuma a ma'aunin ikamin, shine ikamin ana nufin ana ikamin a jam'i ne na jigawa, ma'ana jigawoyi. Jam'u samarin shine jam'in samarin. Wa sayati li haza mazidu bayanin fil an'ami, wannan bayanin ƙari zai zo insha Allah a suratul an'am in muka je daidai gurin da ya dace. In an ce wa simaru siyadi, in an ce simaru siyadi ana nufin ɗauri da ake yi akan bulala, ɗan ƙulli da ake kama shine waqadu atrafiha, an ɗaure gefenta. Wal ma'ana fil ayati, ma'ana a wannan aya, akhrajna lakum alwanan minas samarati, akhrajna mun fitar da alwanan launi launi daban-daban minas samarati na 'ya'yan itatuwa lakum gare ku. Misali muna da mangwaro, muna da inibi, muna da tuffa, muna da sauran kayan abubuwa dai na marmari irin su kanya da sauransu dai baki ɗaya. Wa anwa'an minan nabati, da kuma nau'i nau'i minan nabati na daga tsirrai, su ne irin su kayan shuka, gero, Da makamantansu. Rizikan ya zama arziki ne, ai da'aman lakum, ya zama abinci ne lakum gare ku, wa alafan lidawabikum, kuma ya zama alafan abincin dabbobi ne, abinci ne lidawabikum ga dabbobinku. Idan kun ci gero, kun cire kan, kun ci da dusar da kowar da shi kansa abin nan karan da sauran ganyen jikinsa, dabbobi su kuma sai su kuma su ci. Kaga wannan ita ma ni'ima ce. Ku ci, ku ba dabbobinku su ci, su yi kyau, su yi ƙiba, su ba da nono. Kaga duk ni'imar dai tawaye, ni'imar dai taku ce. Wa qad bayyana hadha qawluhu jalla sana'uhu. Lallai faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka ya bayyana mana haka. Yace yake a can a cikin Alƙur'ani inda ya ce inna sababana lama'a sabban, mu ne muka zubar da ruwa, muka kwaranya ruwa kwaranyarwa, sun mashaƙaƙanan larda shaƙan, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa. Kamar ka tambaya menene dalilin tsaga ƙasa da Ubangiji ya yi, sai ya ce fa'ambatina fiha habban, sai muka tsirar da habban, dukkanin nau'in abinci mai ƙwaya, fiha a cikin ƙasar. Dalilin fashewar ƙasa tsiro ya fito kenan. Akwai hikima ta Ubangiji a nan wurin. Wa inaban, kuma mu ne dai muka tsaga ƙasa bishiyar inibi ta fita, wa ƙababan, da kuma dukkanin bishiya mai tsayi ko mai dogon reshe, wa zaitunan, da bishiyar zaitun, wa nakalan, da kuma bishiya ta dabino, wa hada'iqa, da kuma lambuna. Gulban me ya faru da yake?
Mai ne an ɗan karkata ne.
Ok, to manta ne ba, manta ne. Wa hada'iqa, da kuma hada'iq su ne lambuna, gulban masu bishiyoyi mai yawa. Gulban ana nufin bishiyoyi da suka taru guri ɗaya suka ba da wata inuwa. Kaga dukkanin lambu dama ana kiransa lambu ne da Hausa idan ya zama haka. Idan ya zama bishiya warware ce, ya zama gona. Wa fakihatan wa abba, sannan muka tsirar muku da fakihatan, shine kayan marmari, shi mu ɗauki nau'in gaba ɗaya, wa abba, da ma abincin dabbobi. Hakan duka da muka yi mata allakum, jin daɗi ne a gare ku, wa li'an'amikum, da kuma dabbobinku. Fa in ƙila, amma in aka ce da kai, kai fa udiliqar isa fa udiliqa, ya aka saki ismin riziki, sunan arziki, alama ya kharaju mina samarati, ga abin da ke fita na daga 'ya'yan itatuwa, qabala tamalluki, kafin a ce an mallake shi. Ai duk wannan bayani da Allah subhanahu wataala ya bayar, abin bai fito ba, zai fito ne a lokacin da yake maganar, kaman abin bai mallaku ba. Yanzu ka ɗauki abin nan ka tafi noma, kaga baka samu abin ba, daga baya ne zai zo. To sai mu ba da amsa muke ƙila lahu, sai a ce da shi li'annaha mu'addatun, domin ita abar tattali ce. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya da aka faɗa, Allah ya tattale su ne li'an tumlaka, domin a mallake su ɗin. Don haka wa yasifa hal intifa'u, al intifa'u amfana ya inganta biha da su, fahiyar rizqun, wannan shi ake kira arziki. Da abin da an tattalan ma zaka same shi, kamar arzana aljanna, ita ma arziki ce. Shi yasa ake cewa yan aljanna ma'azurta, kamar wuta ita kuma abin nan daga shaqiyu ne, ita kuma kaga rashi ne, taɓewa ce. Don haka ɗan wuta aka ce mai shaƙi. Alkhamisatu, magana ta biyar a wannan aya, qultu, nace wadallat hazihi alayatu, wannan aya ta yi nuni an ala anna Allah ta'ala, akan cewa Allah madaukakin sarki a ganal insana an kulli makaluqin, ya fi ne mafi mawadatar ɗan adam, ya fi ɗan adam a dukkanin wani halittu na Allah. Allah ya wadata ɗan adam fiye da kowace irin halitta, dan babu mai more waɗannan abubuwan fiye da mutum. Yanzu da a ce mutum ne zai ci karmami, ai kaga an gamu da aiki. ولهذا قال عليه السلام مشيرا إلى هذا المعنى. Ga wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mushiran, yana nuni, ila hadha ma'ana, ya zuwa wannan ma'ana, yana cewa wallahi na rantse da girman Allah, la an ya akuza ahadukum, ɗayanku ya ɗauki Ko ya riƙi hablahu, igiyarsa, fa ya hata ɗiba ala zaharihi, ya je ya itace, ya yau karmami, ya yau itace, ala zaharihi, ya ɗoro a bayansa daga jeji. Kar ma bai samu makurar da zai ɗoro ba, bai samu jakin da zai ɗoro ba, ba shi da dokin da zai ɗoro, balle mota, balle mashin. Ya ce khairul lahu, shi ya fi alkhairi a gare shi, min an ya sa'ala ahadan, da ya je ya roƙi wani. Da ya je ya roƙo, gwara ya ɗauki igiya ya je jeji ya yi karmami, ya yi itace, ya zo gari ya siyar. A adahu, wanda ya roƙan ya bashi, aw mana ahu, ko ma kar ya bashi. Abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nufi, idan ma an bashi ya wulaƙanta kansa, ya kaskanta kansa, balle kuma a ce ma an hana shi, kaga wulakancin yafi yawa. Wa yadkhulu fi ma'anar ihtidabi, ma'ana cikin jam'ul ashgali, dukkanin al'amura da ake shagalta da su, da ake tsugurgurta su, ake aikata su, mina sana'i, na daga ayyuka na samun kuɗi, wa gairi ha, da waninsu, yadkhulu, yana shiga fi ma'anar ihtitabi, cikin ma'anar aje ayo itace na ƙonawa, aje ayo itacen ƙonawa a zo a siyar. Ma'ana ka yi sana'a, ka nemi halal, kowace irin sana'a ta shiga wannan ma'ana, ko a leburanci, a ƙira, saƙa, kasuwanci, duk wani abu da za ka yi na ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri ya shiga cikin wannan ihtitab ɗin. Ma'ana kenan, ma'ana dai da ka je ka dinga roƙo, gwara ka dinga aiki na ƙarfi, ko da na wahala ne, don ka rufa kanka asiri. Faman ahawaja nafsahu, domin duk wanda ya ɗora buƙatar ransa ila basharin mislihi, zuwa wani mutum kamar shi, bi sababal hirsi, saboda sababin kwaɗayi, kawai ka kawo kaɗan abin duniya ka je ka wulaƙanta kanka, wal amali, da buri, wal ragabati, da dai kwaɗayin, fi zukurufin duniya, a cikin abubuwan ado ƙawa na duniya, faqad akaza bi tsarabi man ja'ala lillahi niddan, lalle yayi riko da ɗarafi, da gefen man wanda ja'ala, ya sanya Allah, ya sanya wa Allah, ya sanya niddan, kishiya, lillahi, ga Allah. Ma'ana yana nufin kamar ka kusa ka fada cikin shirka, ka kusa ka mai da wannan mutumin da yake cewa da ka je gurinsa roƙo, ka mai da shi daidai da Ubangiji, ko ma kai abin da ya fi na Ubangiji, ka mai da shi fiye da Ubangijin. Kuma magana ta gaskiya, a yanzu halin da al'umma suke ciki kenan, domin akwai mutanen da yanzu da su ɓata wa wasu mutane rai, to gwara ko ta yaya ne, gwara su saba wa Allah. To duk mutumin da ka saba wa Allah dan ka burge shi, ko dan ka bashi kawa, ko dan dai ya ji daɗi ya ce wane yayi kaza, ko dan ya baka kuɗi, ko dan ya baka gida, ko dan ya ci gaba da baka albashi, duk wanda ya wannan, ma'ana ya kafirta. Domin duk wanda zai saba wa Allah akan faranta wa wani bawan Allah rai, to ya halaka, magana ta gaskiya ya kafirta, dan ya mai da wannan shine Allah. Ya kamata a ce akan bautar Ubangiji zaka iya saba wa kowa na duniya, ma'ana zaka girmama Allah fiye da kowa, fiye da komai, fiye da duk wani daɗi na duniya. Wa qala ulama sufiyya, malamai masana sufanci ko malaman sufanci suka faɗa, a alama Allahu, suka ce Allah maɗaukin sarki fi hazihi ayati, a wannan aya, alama, ya sanar da sabilar baƙari, tafarki na talauci. Ma'ana ya sanar da yadda za ka yi abin da za ka yi kai talauci da abin da za ka yi kai arziki. In an nuna ma abin da za ka yi kai arziki, ai kenan in baka yi waɗannan abubuwan ba, talauci za ka yi. To ya isu a faɗa ma ɓangaren arzikin, in ka ƙi kuma ka san talauci za ka shiga, don shi ne opposite ɗinsa, shi ne yake daura da shi, shi ne ziddinsa, kishiyarsa. Wa huwa an taj'ala al-arda wida'an, shine ka sanya ƙasa ta zama mai wida'an, taku a bar takawa, was sama'a, ka sanya sama gida'an, ta zama rufi, wal ma'a, ka mai da ruwa ɗiban ya zamo abu mai daɗi, ko kuma kamar turare ya zamo shine dai abu mai daraja, wal kala'a ta'aman, ka mai da tsirrai kuma abinci, irin su yalo da sauran dukkanin tsirrai, kamar abubuwan da ake miya da su, su kabeji da sauransu.
Wala ta'budu ahadan fid dunya min al-khalqi bi sababi dunya, kada ka bautawa ahadan wani ɗaya min al-khalqi, daga halittu, fi duniya, a nan duniya, bi sababi duniya, saboda sanadin abin duniya. Fa inna Allah, lalle hakan ba ƙaramin bala'i ba ne. Fa inna Allah azza wa jalla, sanidi Allah mai girma da ɗaukaka, qad ataha laka ma la budda laka minhu, hakika ya kaddara ma abin da baka da makawa sai ka neme shi. Duk abin da zaka ci ka sha, to kaddara ce ta Ubangiji, kuma ya nuna ma yadda zaka yi. In kuma ka samu, kai ma ka bayar, min ghairi minnatin li ahadin alayka, ko kuma min ghairi millatin, an baka ba tare da rowa ba, fihi, a cikinsa, li ahadin alayka, ga wani a gare ka. Duk wanda ya zo in ka samu, kai ma ka gutsura masa. Wa qala Nawfal Bukaliyu, Nawfal Bukaliyu yana cewa: ra'aitu Ali ibn Abi Talib, na ga Ali dan Abi Talib, karrama Allah wajhahu, kharaja, ya fita fa da daddare ya fita. Yace fa nazara ila nujumi, sai yake ɗaga kai yake duba zuwa taurari. Fa qala, ya ce: ya Nauhu, ya kai Nauhu, a raqidun anta am ramiqun? Bacci kake yi ne, kana bacci ne, ko kuma kai ma mai ƙura ido ne, kana kallon abin da nake kallo? Qultu, nace da shi: bal ramiqun, a'a, ni ma mai ƙura ido ne, ya amiral mu'minina, ya shugaban mu'minai. Ƙala, sai Sayyidina Ali ya ce: duba, farin ciki, jin daɗi, ko ku aljanna, dan ya zo da fassarar duba, ta tabbata da zahidina, ga masu kyamar duniya, ga masu kakkaɓe duniya, ga masu gudun duniya, ga masu tsantsanin duniya, fi duniya, a nan duniya, warragibina, kuma aljanna ko kuma farin ciki ko jin daɗi ko godiya ta tabbata ga warragibina, ga masu kwaɗayi, fil akhirati, ga lahira, ita ce shiga aljanna. Ula'ika qaumun, waɗannan su ne mutane, ittakazul arda bisaɗan, suka riƙi ƙasa shimfiɗa, wa tarabaha, ƙasar kuma firashin suka riƙe ta, ita ce tabarma, wa ma'aha ɗiban, suka riƙi ruwan duniyar, suka riƙi ruwan da yake ƙasa ɗiban, abu mai daɗi, wal qur'ana, suka riƙi alƙur'ani da saran, ya zame musu mayafi. Da ka gansu zaka tuna alƙur'ani, da ka tuna alƙur'ani, da ka gansu sai ka tuna waɗannan mahaddata alƙur'ani ne, makaranta ne, mafassara alƙur'ani ne, masana alƙur'ani ne, ƙira'an wa ma'anan wa sannan me yake suna, da rubutun da wasalin da komai, waɗannan masanan ne. Kaga da ka gansu za ka gane wannan masana alƙur'ani ne da ma'anoninsa. Wa du'a, kuma suka riƙi addu'a, shi'aran, sai ta zai musu mayafi. Da wannan muke cewa babu laifi, duk wanda ya ce carbi bid'a ne, to shine bid'a. Domin Sayyidina Ali ya ce ku riƙi addu'a mai shi'aran, ta zame muku shajibi, ta zame muku uniform, da an gan ku an ga masu addu'a. To ko da ba addu'ar a lokacin yake ba, da ka ga mutum da carbi a hannu yana tafiya, to ka san mai kula da addu'a ne. To ta zama mai uniform, ka ga masu yawan addu'an nan. To kuma ya fi kwanciyar hankali ma ga waɗanda ba musulmi ba akan su ganka da ɗangalallen wando, wanda Annabi bai taɓa cewa ka ɗangale wando ba, sallallahu alaihi wasallam, da gemu kowane iri. Gemu ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, shi ma sunna ce daga cikin raga'ibu. Wannan ita wani lokaci za mu bayani dalla-dalla a kai don a sanar da al'umma. Farafa duniya, don haka sun kori duniya, sun kyamaci duniya, sun kakkaɓe ta, sun kore ta, alamin hajjil Masihi alaihi salam, a bisa tafarkin Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata gare shi. As-sadisatu, magana ta shida, qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu ta'ala, fala taj'alu nahyu, da ya ce fala taj'alu, kada ku sanya, nahayon ai wannan hani ne, hani ne, ma'ana kar ku yi lillahi andadan, andadan ai akafa'an, kini, wa amsalan, tamka, wa nuzara'an, da kuma tsara. Ma'ana kada ku sanya Allah ne andadan akafa'an, kini, kamar yadda Kiristoci suka sa Ubangiji, suka ce Allah ɗa, Allah mata, Allah uba. To kaga sun sawa Allah ne kini. Wa amsalan, kuma suka sawa Allah misalai da bautar gunguna da kuma cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, Maryamu matarsa ce. Kaga sun sa mai misali, sun ce su ma Allah ne. Kaga sun masa mai tamka. Tamka shine daidai da abu, abu daidai da abu. Wani zara'an, sannan sun sa mai tsara, ma'ana su ma alloli ne da suka faɗa. Kaga sun sa mai wannan. To kada a sa wa Allah waɗannan. Wahidiha niddun, andadan ɗin idan ƙwaya ɗaya ce ana ce mata niddun. Wa kazalika qara'a Muhammadu bin Sumaiqai, Muhammadu dan Sumaiqa ya faɗa, shi kuma yana karantawa da me? Da cewa jundan, rindina. Wala taj'alu lillahi jundan, shi haka yake karantawa, kada ku sa wa Allah wata rindina. Qala sha'ir, mai waƙa yana faɗa, nahmadullaha wala nidda lahu, muna gode wa Allah, wala nidda lahu, ba shi da kishiya, inda alkhairu wa ma sha'a fa'al, ai alkhairi gare shi yake, wa ma sha'a, kuma duk abin da ya so, fa'al, sai ya aikata. Wa qala Hassanu, Hassanu wannan bambaɗan ma'aiki radiyallahu anhu, wanda yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yabansa, ya mai waƙe, ya mai yabo. To shi ma yana faɗa, yake cewa atahajuhu wa lasta lahu biliddin, fasharru kama fasharru kuma lil khairi kuma fida'u. Atahajuhu, yana wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waƙa, yana kare shi daga waƙoƙin Larabawa mushrikai waɗanda suke waƙa su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zambo. To sai yake mayan musu da raddi, yake cewa a tahajuhu, yanzu za ku yi masa zambo, za ku ɓata shi, za ku zage shi, ai walaisa lahu bididdin, ai niddin kishiya bata zama ba gare shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kishiya a ɗan adam, ma'ana ana nufin ya fi kowanne ɗan adam, shine gaba da kowa. Wane ya fi wane, wane ya fi wane, a zo kan sufaye, a zo kan waliyai, a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, a zo kan su sahabbai, a tafi kan annabawa, a tafi kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ƙololuwar daraja. Shi yasa yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa iyalansa suna aljannar da yake. Shine wasu malamai suka fassara da cewa to da ka zama annabi daga cikin annabawa ko wani mursali, to gwara ka zama daga iyalan ma'aiki, domin aljannar da ma'aiki yake a aljanna ita ce ƙololuwar ta kowa da kowa. Walasta, baka zamo biliddin da kishiya lahu gare shi ba, baka zamo kishiya gare shi ba, ma'ana baka zama daidai da manzan Allah ba, kuma ka zo kana mai zambo, kana zagin sa. Fa sharru kuma, sharrin naku, fida'u, fansa ne, li khairi kuma, ga alkhairin. Wannan ya mai musu da raddi kenan. Wa yuqalu, ana faɗa, niddun wa nadidun wa nadidatun alal mubalagati, a ce niddun, a ce nadidatun, a ce nadidun, a ce nadidatun, a bisa isarwar magana, kai makura ga ma'anar magana. Qala Labidu, Labidu yana faɗa yana lakai la yakuna sandariyu nididati wa aj'ala aqwaman umuman ama'ima. Yace da kai la yakuna sandariyu, domin shi da ita ce wannan kai din da muke cewa akwai lamu kai, shine an, walan, wa izan, wa kai, wa lamu kai, wa lamul juhudi, wa hatta, wal jawabu bil fa'i wal wawi wa au. Waɗannan su 10 su suna yin nasaba ne, suna yi wa mudari'i nasaba, suna mai fataha a kansa. Da kaila ai kai taƙarra, misali kai taƙarra, to shine kaga ƙarra, taƙarra a ƙa'ida ta ƙurru, ta taƙarru ne, taƙarru ne shine bugun mudari'ansa, dole a mai rufu'a. To amma tunda kai ta zo a bayansa, daga ita sai shi, to sai ya zama mai, sai ya zama an masa fataha dalilin kai din. Sai ya ce da kai dan ya zamo a sandariyu, a sandariyu, mutumin sandariyu, ya dan kar ya kasance nididati, ya zamo kishiyata. Mawaƙi ne dan uwansa. To wa aj'ala, sai na sanya aqwaman mutane umuman ama'ima, sai na sa masu rukuni rukuni na jama'a, rukuni rukuni na rarraba kansu. Wa qala Abu Ubaidata, Abu Ubaidata yana faɗa ya ce andadan ay abdadan. An ce andadan ana nufin kishiyoyi. Annahasu, Nahasu yana faɗa Andadan maf'ulul awwal, andadan shi abin aiki a kansa ne na farko. Walidadan walillahi, shi kuma lillahi ya zamo fi mawdu'i sani, a mazauni na biyu. Ku ɗan rarrabu, ku daina ihun yana shiga. Aljauhariyu, shi kuma aljauhari yake cewa wannaddu bi fatahin nuni. In an ce annaddu da fataha ta nu'ara, ana nufin attallu, shine dan tudu a ƙasa, kamar a ce yar Jigawa, dan sama haka na Jigawa. Almurtafi fi sai sama'i, wanda ya ɗan daga ya ɗan yi sama kaɗan. Wannan domin ɗibi, amma annaddu, in an ce annaddu daga ɗibi, daga jin daɗi ko kuma daga turare, laysa da arabiyan, wannan ba kalmar larabci ba ce. Wa naddal ba'iru ya niddu naddan wa nidadan wa nududan. Ana cewa naddal ba'iru ya niddu, naddal ba'iru ai raƙumi ya bazama, ya yi dawa, ma'ana ya ƙi umarnin wanda yake kiwonsa, sai ya bazama ya jeji kawai. Shine naddal ba'iru ya niddu naddan wa nidadan wa nududan. Haka duk masdarin yake. Nafara wa zahaba ala wajhihi, ya bazama, ya yi jeji, ya tafi ala wajhihi, inda ransa yake so, shine ala wajhihi a nan. Wa minhu qara'a ba'dhum, sashin su kuma ya karanta yawmat tanadi, ya fassara da wa naddada, ya fassara yawmat tanadi ranar bazama, ma'ana ranar da kowa zai bazama a guje, bai ma san inda yake nufa ba. Wa naddada bihi shine ya shahara shi, ai naddada ya nanata, ya tananata cewa, kamar a ce naddada bihi ai ya yi tananata maganarsa har duniya ta sani, ai shaharahu wa samma'a bihi, ya shaharahi, ya yi ta kwakwazo a kansa har duniya ta ji shi. Asabi'atu, na bakwai ne na ƙarshe, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa antum ta'lamuna. Wawun wannan waw din wawul hali ne, wa abin da suke kira a nahawu wawul hali, wai alhalin ku ta'lamuna, kuna sane cewa waɗannan gunkunan naku ba su suka halicce ku ba, akwai wanda ya halicce ku, shine Allah. Kuma su daman Larabawa sun yi imanin Allah ne ya halitta. Wa antum ibtida'un wa khabarun, wa antum ta'lamuna ibtida'un wa khabarun, wal jumlatu fi mawdi'il hali, ita ce wawul hali din. Wal kitabu lil kafirina wal munafiqina, maganar ta shafi kafirai da munafikai. Annabi na Abbasin, daga dan Abbasu, fa in qila, idan aka ce kaifa wasafahum bil ilmi, taya za a siffanta su da ilimi, wa qad na'atahum bi khilafi zalika, kuma gashi an siffanta su da sabanin ilimin, min al khatmi, na daga sanya yunki a zukatansu, wa daba'i, da rufe tunaninsu, wa samami, da kurumta ta rashin jin gaskiya, da wal'ama, da kuma makanta. Ta yaya su da aka kira su makafi ne ba sa kuma a ce musu masu ilimi? Wa antum ta'lam, fal jawabu min wajhaini, sai ya zama amsar tana da fuska biyu. Ahaduhuma, ta farko, wa antum ta'lamuna yuridu al-ilma kassa bi anna Allah ta'ala khalaqal khalqa. Yuridu al-ilma, yana nufin ilimi alkasa keɓantacce, bi anna Allah, cewa sun sani Allah madaukin sarki, khalaqal khalqa, shine ya halicci halitta, wa anzala al-ma'a, kuma shi ya saukar da ruwa, wa ambatar rizqa, kuma ya tsirar da tsirrai, su ne arziki. Fa ya'lamuna annahu al-mun'imu alaihim, kuma su ma sun sani cewa shine mai ni'imtawa a gare su. Dunal andadi, ba waɗannan gumakan ba. Ai duk hauka hauka ne, amma duk inda makurar hauka ta kai ga mahaukacin da yake bauta wani Allah ba Allah ba, shi ma ya san wannan katako ko dutse ko wani abu da ya ajiye a gaba yake mai bauta, ya san ba shi ya halicce shi ba. Bal kai mai bautar ma da kake bauta wannan abin, kai ne ka halicce shi, ko wani ƙato ne dan wanka ya halitta ma, to ka san dai ba shi ya halitta ba. To kaga duk haukan mai hauka ya san da wannan, duk da bautar wani abu ba Allah ba ƙarara yana nufin akwai taɓin hankali a ciki. Ya za ka je jeji ka saro itace, ka zo ka sassaƙa yi siffar mutum, kuma ka dinga mai bauta? Kaga ai an tafi wani guri, tunani ya rushe, ya rushe, an rudar da mutum. Asani, na biyu, an yakuna ma'ana wa antum ta'lamuna ai wa hadaniyatahu bil quwwati, ai kun san kadai ta ƙasa Ubangiji subhanahu ta'ala, bil quwwati, da ƙarfi, wal imkani, da ikon yin abu. Law tadabbartum, da za ku yi tantantini, ku kai ku kawo, Wa nazartum, ku yi duba na zuci, da kun gane cewa ba za ku ce Allah yana da kishiyoyi ba. Wallahu a'lamu, Allah madaukakin sarki shine masani. Ina ganin a nan za mu kwana saboda lokaci, ina ganin ya taho. Insha Allah za mu kwana a nan in Allah ya yarda. In Allah ya kai mu gobe kuma sai mu ɗora a ayar gaba. Wannan ayar mun gama sharhinta insha Allah. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu, iyayenmu, kakanninmu da zuri'anmu baki ɗaya, waɗanda suke raye da waɗanda suka ramu gidan gaskiya, da malamanmu da sauran musulmi baki ɗaya. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Duk abin da muke ƙi na sharrin masu sharri, Allah ya ijiye shi, ya maiwa da sharrinsu kansu. Allah ya tarwatsa nufinsu, Allah ya maida bala'insu sau 1000 ya koma kansu. Duk mai mugun nufi, Allah ya maida abin kansa sau 1000. Kashe-kashe da ake ta yi na babu gaira babu dalili, shi mai kisa bai san laifin da aka yi masa ba yake yin kisa, shi wanda aka kashe bai san laifin da ya ba, haka siddan sadara a zo a kashe shi. Wannan musiba Allah ya mana maganinta, ya maida ta baki ɗayanta akan waɗanda suka kawo ta, kuma suke goyon bayanta, kuma suke ba ta taimako, ko suwaye, Allah ya maida masifar ta koma kansu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kauda sharri baki ɗaya, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'an mu baki ɗaya. Kamar yadda nake faɗa, saboda maganganu da ake ta bugowa waya a ta tambayoyi, to don haka bari in ɗan yi wani larabci kaɗan saboda na zama amsa. Ban cika son in faɗaɗa akan wata matsala da take gudana a wannan guri ko na abu, wannan ba shine burina ba. Akwai Allah, shi ya san halin da ake ciki, kuma shi zai maganin abin insha Allah. Ita daman gaskiya akan iya wahalar da ita, amma wallahi ba a ganin bayan gaskiya. Kuma duk mai mugun nufin nan, duk wanda muke ce cutar da mu, alhali mu muka yi mai abin kirki, to wannan wallahi tallahi mu za mu yi nasara duniya da lahira. Don haka masu bugo waya, wannan saƙo ne gare ku akan tambayar wai ya ake ciki, ya aka yi, da gaske ne yanzu wane da wane sun yi abu kaza? Duk sun yi abin da kuke tambayar, amma dai ba na buƙatar sai na ja wani lokaci. Mu mun bar wa Allah al'amarin. Don haka la akadu akalusu min gumrin jahilin, daman ni Sule Abba ba na buƙatar, ba ma na nufin, ba na kusanta da in kuɓuta min gumrin jahilin, daga ɓalla wawa jahili wanda zai ce zai mun wauta ko wani abu. Wannan ba na nufin dama zan kuɓuta daga wannan. Babu yadda za a yi a tara ma ni'imomi, a tara ma baiwawaki, a ce mutum danginsa da shi da iyayensa da duk gidansu da danginsa uwa da uba, ba a kai amma abin da bai kai nasu ba. Ba kowanne ba ne Allah zai wa baiwar ya yadda Allah ya ma ba, a'a, sai hasada ta motsa. Ita kuma dama hasada tana motsawa ne ga mai ma'abocin ni'ima. Ta yaya zan haddace Ƙur'ani tun ina ɗan shekara 13, in rubuta shi ban wuce 18 ba ku zuwa 19, in dawo in shiga ilimai, in karanci aƙalla in ƙware a fanni 19, in ƙara da boko, kuma kowa ya so ni? A'a, wannan ba zai yiwu ba. In ka ga mutum ya so, to mai tsoron Allah ne, wanda Allah ya taimake shi, ya ji tsoron Allah, ya yadda Allah ne yake yi, ni ma ba ni ne wa kaina ba. Auzi gimrin mutajahilin, ko kuma ma'abocin kullaci, wanda shi kuma da gangan ya san gaskiya amma ya bagarar da ita, yake nuna jahilcinsa akan lamarin. Wanda ya za'u minni, wanda ya dinga zuwa yana rage min daraja, yana cewa mai laifi kaza ne da kage da komai, duk da wasu dole Qur'ani zai shiga tsakani. Lihazal wadi'i, saboda wannan abubuwa da nake, wayunaddidu, ya dinga shelantawa yana nanatawa cewa bi annahu min mana'i sharhi, ai abin ma da nake yi shari'a ta hana. Akwai wanda yake ce mini ai ba izinin malami na nake wannan abin. Akwai wanda ya ce ai ban iya ba ne. Amma alhamdulillahi a gurin wasu suka yi masa raddi, saboda ya yi subullabaka, ya faɗi wani abu wanda a nan gurin suka yi mai gyara. Suka ce to kai, mu da muke sauraron sa, muka yadda da shi, muke karuwa da shi, muka yi ma wannan gyara, yaya gare shi? A nan dai suka tara mai ƙasa, suka ɗan mai abin da suka mai, ya kunyata.
To duka gaba ɗaya dai a dunkule, duk wani abu a barwa Allah. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai yi hukunci a wannan lamarin. Kuma a duniya, ba sai an je lahira ba, zai yi a duniya kuma zai a lahira. Don haka mu yi salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala Muhammad salli ala Muhammad wa salli ala Muhammad salli ala Muhammad. Fatiha da kursiyu. Masu neman addu'a gurinmu, da masu neman aure, da masu neman ‘yan mata, masu neman aure, da zarawa, da maza da matan baki ɗaya, masu neman Allah ya hore musu yadda za su yi baki ɗaya, Allah ya hore wa kowa, Allah ya wadata yadda za a yi ta auren, ana samu ana daina zaman gida. Allah ya lamunce mana, Allah ya lamunce mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya, Allah ya biya mana, na sharri Allah ya kawar. Fatiha da kursiyu. Wala dhalin, amin.
ما في السماوات وما في الأرض.
Fatiha kafa ɗaya ga wanda ya hasasa wannan makaranta ta tsangayar kwano. Duk da a farko na manta ban faɗa ba, wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar kwano, Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria. Tsangayar marigayi Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani. Daga nan take zuwa, ni kuma ɗansa Sulaimanu ko Sula Abba, ni nake gabatar da wannan karatu insha Allah. Masu tahani'a, ma'ana murnar karatu, da an yi magana an ganni a ce kai, Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, gidan malam ya kahu, gidan malam bai mutu ba. Malamai manya akwai, wallahi babban malamin da na je gaida shi, fashewa ya da hawaye, ya fashe da kuka yana hawaye, yana malam ya yi sa'a ya bar baya, ba shi da wani tsoro a bayansa. A ce kana da ɗa wanda ya haddace ya rubuta Alƙur'ani, kuma ya zo a fannonin ilimi ya yi nisan da har zai yi tafsiri a gurin, ya ce ai gida ya kafu, mu ma Allah ya bamu ya taso. To gaskiya babu wata tahani'a ko murna da tafi wannan ne a gurina. Wannan tafi burge ni akan kowace. Da yawan addu'o'i da ake yi duk muna ji kuma mun gode. Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La hawla 11. Falaki da nasi, sharrin masharranta Allah ya kiyaye mu, ya mai musu da sharrinsu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله.